Wata suka nufa. Tauhidat ta ɗaukar mata jakar hannunta, sauran akwatunan kuma ana tura musu. Babban motar Hajji Lawali ya buwa shegari zai wuce Maiduguri. Tun a gidan Arkam ya riga ya baiwa Hajiya Manga takardun da za ta karɓi kuɗaɗenta da su. An zo shiga mota, tun da Jamal ya kyalla ido ya ga wadda aka zo da ita, ya shiga roƙon a bashi ya tuƙa. Magiya yake yi, Tauhida tana taya shi. Hajiya Manga ta ce ba su isa ba. Tunda bai gaji ba, idan sun isa gida ya ɗauki tasa motar ya wuce Adamawa, amma ba tata ba. Ba su fasa roƙon ba har Fafa a baiwa ya taya su cewa a bashi ɗani. Ashe kaddara ke kiran su. Ranar kwanan Mammalo ɗaya a tasha, ya rasa inda zai sa ransa ya ji daɗi. Shi dai ya faɗa wa direban motar da ya biyo cewar birnin tarayya zai je. Direba ko ya caje shi kuɗin zuwa Abuja, duk lissafin sa Kaduna za su je, domin nan ne ya ji ana cewa garin gwamna. Sai ya zata nan ɗin ne birnin tarayya. Da isar su kowa ya sauka, Mammalo ya shiga raba idanu ga yunwa, ƙura aljihun sai ya sayi kosan 50 aka zubo masa su a leda kamar ya haɗa ya tura duka lokaci guda. Ya ga tashin hankali muraran, domin a iya sanin sa kosan 50 a garin su duk yunwar cikinsa ya yi masa yawa. Tijara ya hau mai kosan da ita, ya ce ko ta kara masa ko a bashi kuɗinsa. Wake abun banza shine zaki zuba min wannan abu kamar za a bai wa ɗan yayi. Ni da yaya uwa na ɗan 30 muke ce mu gyatse a garinmu. Nan Abuja ne ba garinku ba. Wani abu sai ya bashi amsa. Ita ko mai kosan harara ta doka masa, ta ci gaba da juya wanda yake cikin mai. Mammalo ya ƙara harzuka kuwa, yana ganin kamar rainin wayan yan birni ake nema a yi masa. Wanda ta soma kwashewa ya dumbuza a hannu, ga zafi, ya kwasa a guje. Bai je ko ina ba wasu karti suka damƙo wuyansa, nan aka naɗa masa na jaki ana kiransa ɓarawo. Abu dai bai yi daɗi ba, da tsatsaman jiki ya kwana akan wani benci a tashar, ga yunwa kamar ya ci babu. Tun daga ran Allah ya waye ya koma bakin titi yana jiran motar masu kuɗi ta zo ta buge shi ko ya samu su daidaita da budurwa da wani ya koma wurin yaya uwa ne. Da yake da wayansa ya kula motocin nan sharo gudu suke, idan yayi gangancin hawa titi matsatsake shi za su yi tas a kasa gane shi akan kwalta. Tafiya mai ɗan nisa ya zuwa bakin junction inda ya kula da mai bada hannu, ga kuma wata fitila mai canza kala. Gaban motoci biyar ya sha daga safe zuwa yanzu, amma duka bai ga alamun nasara ba. Na farko fitowa ya zabga mai mari yana ta magana da yaren da bai gane ba. Na biyu sai da yellow fifa ya sa baki har aka ce ana kallon lokacin da ya kwanta a gaban motar don ya kulla masa sheri. Wahala idan ta auri mutum sai haƙuri. Isha ta kawo kai yanzu babu wata alamar sa'a tare da shi. Hanyar tashar soma nema ya koma, amma ya kasa ganewa. Kamar da wasa ya dan juya gefen titin ko ya hango wata bakar mota mai masifar kyau tana tahowa. Hasken fitilun titin sun sake ƙawata ta, tana ta kyalle. Babu mai bada hannu yanzu kuma dai ba sanin kan fitilar nan mai canza kala yayi ba, haka yayi shahadar kuda ya jefa kansa a tsakiyar titin. Daidai lokacin da Jamal ya taka wani mahaukacin birki, Hajiya Manga da Tauhida sai salati dan sun sadakar kowaye an gama taka shi. Jikin Jamal na rawa, Fafa Abayomi ya fita da sauri, mota dai bata taba Mammalo ba. Sai firgitar da yayi ganin babban mutum a kansa, sai ya ji tsoron kada a maimaita irin na ɗazu a mare shi. Tashi zai bar wurin salon alin, sai ga Hajiya Manga da Tauhida sun fito daga motar suna tambayar ko ya ji ciwo. Ai yana killa idanu akan Tauhida, sai gashi ya faɗin warwar a ƙasa yana kiran bayansa ya karye tare da kifta mata idanu yana mata kallon notice me. Hajiya Manga ta so mai yi wa Jamal faɗa, shi ko duk ya ruɗe yana tsoron ko da gaske ya ji masa ciwo. Sai ga wasu masu cin kasuwar bakin danja. Wani cikin su ne ya gane Mammalo ya tuna masa asiri cewa tun ɗazu yake shan gaban motoci. Suka tarar masa don su burge Hajiya mai alamun naira a jikinta. Aikuwa sai gashi ya miƙe garo. Wannan abu ya bata Hajiya Mangare. Idan kuɗi kake so ka nemi aiki mana, kai ko bara ai ta fiye maka da wannan gangancin da kake da rayuwarka. Idanu akan Tauhida har lokacin Mammalo ya shiga bata haƙuri, tunda ya ji an ce a kira 'yan sanda suka tafi da shi. Ka wuce ka koma gida, zaman yaro kamar ka anan da wannan sana'ar babu abin da zai jaza maka sai wahala, cewar Papa a Bayomi. Kuran kwatsa bani da wurin zuwa a garin nan, birnin tarayya na ce a kai na can Kaduna, shine aka kawo ni nan. Aiki na zo nema in samu kuɗi in koma wurin yaya uwa ne. Hajiya Munga ta ce daga ina kake? Daga Soyi, alƙarya ce mai kyau a birnin Kano. Ya ba ta amsa yana ɗan hura hanci kada a raina shi. A to shi da zai zama surukin sigara a fara mutunta juna tun wuri. Murmushi ta yi ta tambaye shi sunansa. Mamalansi ne da Turanci. Jamal da Tauhidat mai za su yi in ba dariya ba? Mammalo zuciyarsa har wani shiga shauƙi take yi ganin ya fara samun kan budurwar da yake da yaƙinin idan har ba aurenta ya zo yi ba to tabbas akwai wani al'amari tsakaninsu da ya kawo shi.
Abujan nan ita kanta sai lokacin ta ɗan kalle shi haka nan ta ji kamar jininsu zai haɗu saboda yanayin barkwancinsa. Bayan doguwar muhawara tsakanin Papa Abayomi da Hajiya Manga akan rashin gaskiya na mutane da kuma tausayin yaron da ya mamaye zuciyarta, a lokacin aka ce ya shiga gaba, Papa Abayomi ya karɓi tukin, su kuma suka koma baya su uku. Yana zama a motar ya dan waiga baya, "Hajiya, na ce bashin yarinyar nan taki kin yi mata miji ne?" Wata muguwar harara da ya samu daga Papa Abayomi sai da hanjin cikin sai ya karkada. Jamal na dariya, ita kuma Tauhida ta haɗa rai. Hajiya Manga ta kalle ta tana murmushi dan zancensa ko kaɗan bai ba ta haushi ba. Tana da miji, idan ma saboda ita ka biyo mutum wani a tsaya ka sauka. Ai ba za ku rasa 'ya'yan 'yan uwa da abokan arziki ba, mace dai in dai ta birni ce kuma gidansa akwai gate ina so. Kafin sai isa gida hatta Papa Abayomi sai da ya dara. Gaskiyar dalilin zuwan sa birni ya faɗa musu, abin tausayi abin dariya. Hajiya Manga ta ce in dai zai dan nutsu to za ta bashi aikin yi. Ya samu kuɗin saya wa yaya uwanansa abinci. Girman karan manshan ya matuƙar tsorata Mammalo har ya tana da in yankan kai da yaya uwa ta faɗa masa akwai. Jikinsa a matuƙar sanye ya fito daga motar bayan kowa ya fito. Bakinsa yana rawa ya ce, "Kada har na cika." Jamal yana nuna wani yaron gidan jakarsa da zai kai masa ɗaki ya ce, "Me ka cika?" "Na cika da imani mana, an kawo ni aljanna, idan kuma gidan yankan kai ne to na rantse fatalwa zan yi muku." Nana kurawar gaban hantsi da yariyarsa ce ta janyo hankalin Alhaji Audi da Shamsu da suke ta magana cikin bacin rai tun ɗazu ba su da shigowarsa ba. Murmushin dole ya ɗauko ya ba wa fuskar ta ya ƙaraso inda suke. Wata mummunar faduwar gaba ya ji a lokacin da ya haɗa ido da Mammalo da Tauhid da tafi kusa da shi. Bai san kuma ya aka yi ba, haka nan ya tuno da Arkam, yaron da yake ta nema ruwa a jallo a ɓoye. Dauri ya yi suka gaisa da Hajiya Manga tana ƙoƙarin sanar da shi bakon da ta taho da shi. Ya kasa nutsuwa ya saurara. A zuciyarsa ƙofar gaba ce take masa kai kawo. A cikin shekaru sama da 10 sai yau ya tuna cewa banda Arkam da Tauhidat, tabbas oga ya faɗa masa mutum uku ne manyan ƙalubalensa a rayuwa. Abin da ya kwantar masa da hankali shine sanin da ya yi cewa oga yana faɗa masa duk lokacin da suka tunkaro shi, tunda bai sake jin gargaɗi ba daga gare shi tun wanda ya yi masa gabanin zuwan Tauhidat, ya tabbata wannan ragowar yunwar baya cikin su. Sakin fuska ya nuna wa Hajiya Manga ta kyauta wurin tunanin taimakon mabukaci. Daga nan ta roki Papa Abayomi ya tafi da shi ɗakinsa kafin a bashi wani da safe. Suna tafiya hanyar ɗakunan ma'aikatan daga ɓangaren dabbobi, Jimina ta yi kuka, sai birai daga nasu kejin suka soma mutuwar tsaye. Mammalo ya yi jikinsa ya saki sai gumi kamar an yi masa feshin ruwa. Papa ya kira Papa Abayomi kamar yadda ya ji Jamal da Tauhida suna kiransa da murya can ƙasa. "Taho mana, mun kusa yanzu, Hajiya za ta aiko da abinci sai ka ci ka yi wanka da sallah." Makalewa ya a wurin yake kwakwaran motsi. Papa Abayomi sai ya dawo da baya ya riƙe hannuwansa ya ji ya turje. "Me ya haka ne?" Wani siririn hawaye ne ya silalo wa Mammalo. Ya ce, "Gidan zu ko ka kawo ni daga neman taimako gidan zu kuma? Kada ka ce komai, nima da kake gani na waye su ne. Gidan zu ɗin Kano zuwa na ɗaiɗai har huɗu, saboda haka na waye da kukan birai da damusa." Sai da Papa Abayomi ya gama dariyarsa sannan ya kama hannunsa yana jansa tare da yi masa bayanin cewa wurin shakatawar masu gidan ne. Lalle ba don dai har yanzu yana jin tsamin jiki daga dukan da ya sha a tasha ba, da ya yi rantsuwar cewa ya mutu ne. Yanzu a gidan duniya don tsabar jin daɗi mutum sai ya kewaye kansa da namun daji. Ba komai yake ji ya musu ba sai ranar da dabbobin za su tsinke watan da sunan wani abu. In dai aikin da za a bashi ya danganci zuwa zoo ɗin ne, ya yanke shawarar kama gabansa a gobe-goben nan. Da suka shiga ɗaki bayan ya gama santin wuri ya tambaye shi garinsu. "Na ji Hausar taka ba irin tamu ba ce, bai rabe ne ni." Mammalo ya riƙe baki, "Kuma musulmi, ikon Allah, sai in ka bar ni duk duniya daga mu Hausawa sai Larabawa ne kaɗai muke sallah. To yau ka haɗu da bai rabe wanda aka haifa cikin musulunci." Papa Abayomi ya ce da sakin fuska. Mammalo ya washe baki. "Ni kuma ba da ƙasoye ne. Ai ka ji lokacin da na ce suna na Mammalan ko?" Dariya bata bar shi ya iya amsawa ba kuwa haka suka kasance suna ta wasa da dariya abinsu. Kulsum da Aimana suna ta murnar dawowar nan na yaro ba ruwansa da kishi, balle kuma ga mai kyautata masa. Suna daga cikin dalilin da ya sa da ke daƙile rashin kunyar Fanna yanzu gare ta. Sun gaisa a mutunce suka wuce ɗaki. Jamal shi ma ya nufi ɓangaren su. Ya fito daga wanka kenan Arkam ya kira yana mitar rashin samun sa tun ɗazu bayan ya san sun sauka. Jamal ya zauna ba shi labarin kwanton hatsarinsa da Mammalo. Hankalinsa ko ya tashi shiga kiran Hajiya Manga baji ba gani. Sallah take yi kira ya kai sau biyar, ya kuma kiran Jamal ya ce ya kai mata wayar. Ya kusa isa ɗakin ya ji ya ce, "Ka bata wayar da na baka." Wa kenan ya tambaya duk da ya riga ya san da Tauhida yake. Dan sosai kai Arkam yayi sannan ya ce, "Kanwarka Kulsum ko Aimana?"
Ya tambaya yana dariyar tsokana a cikin the other one. To ko autar nan na kake nufi? Jamal Arkam ya ce da alamun gargaɗi, ya kuma sa shi dariya har da yi masa tsiyar. Ko har yanzu yana tsoron mata kamar yadda yake a da? Lokacin idan ka ga fushinsa a makaranta an haɗa shi yin wani abu da mace. A gida kuma idan suka fita, in dai gidan akwai mata da yawa, kasa shiga yake yi. Ya ce da Hajiya Manga ya tsoron su yake ji, sai su dinga kallon mutane suna jujjuya idanu. Bakin kwari yana shigewa sama. Ranar da ya faɗa haka, ita da babansa sun sha dariya, ashe wata 'yar ajin suke son shi da aka faɗa masa ya ce baya yi, shine fa ta koma hararsa. Ya gaisa da Nana da Nanna, ya tabbatar da lafiyarta, sannan hankalinsa ya kwanta. Da Jamal ya tambaye shi ko ya kai wa Tauhida ta ba musu ya amince, ina mamakin yadda yake jin daɗin hira da ita duk da ba ta sake masa saboda rashin sabo. Washe gari da wuri Alhaji Audi ya nemi Oga a waya ya tambaye shi ko mutum na uku cikin waɗanda ya gargaɗe shi a kansu ya tunkaro shi. Oga ya murmushi don ya tabbatar abin da ya samu labarin faruwarsa ya riga ya faru. Ka kwantar da hankalinka, har yanzu ko waye, mace ko namiji, lokacin zuwan su gare ka bai yi ba saboda babu wani canji da na gani. Sai a lokacin hankalinsa ya kwanta ya jagoran numfashi. Baka ga yaron da Munga ta kwaso min ba ne jiya? Muna haɗa ido sai jin numfashi na ne yana neman tsayawa. Yadda ka san yana gani na tsirara haka na ji. Sake kwantar masa da hankali ogan yayi, suka yi sallama. Ko da wasa ba shi da niyyar sanar da shi hatsarin da yaron zai zame masa a nan gaba. Ba komai ya janyo haka ba kuwa sai nasa ƙudurin da yake ɓoyewa game da Alhaji Audan. Tauhidar da shirin komawa makaranta sati mai zuwa ta tashi bayan ta gama duka aikace-aikacenta na ɓangaren Hajiya Manga. Dama an riga an saya mata littafai da sababbin kayan makaranta tun ranar hutu na shiga SS3. Zaune take a falon Hajiya Manga tana rubuta sunanta a jikin littafin, ita kuma tana bata labarin Arkam. Wani abin ta maimaita mata sau uku ko huɗu saboda tsabar farin ciki. Ita kuma sau ɗaya ba ta nuna kosawa ba. Babban abu irin wannan ya faru na murna, amma tsoro ya hana ta raba farin cikinta da makusantanta. A wannan yanayin Jamal ya shigo, an yi abin arziki yau, ya taja tulin gashinsa da gayu ya sa ya bar shi a cikin kurkurɗe babu kyawun gani. Manyan kaya saka, shadda an yi mata ɗinkin tazarce yana ta zuba kamshi. Sai ina wannan ƙura a daka, don na tabbatar ba don zuwa gaishe ni kai ba. Cewar Hajiya Manga bayan ta amsa gaisuwarsa. Dan sun koyar da kai yayi, Tauhida ta dinga leƙen irinsa, shi kuma yana mata nuni da baki akan ta yi bayani. Wannan na tsaraba zai je kai mata, ta ce kai a ƙasa saboda har ta fi shi jin kunya. Ita wa kada ki ce min da wannan shekar ungulun gashin nasa akwai budurwar da ke sauraron sa. A take su biyun suka bata fuska, Tauhida ce mai kare masa. Akwai nan da kuma yar Islamiyyar mace a wurin kai ne suka haɗu, kuma kyakkyawa ce sosai. Murmushi ta yi. Ita dai haɗin kansu yana matuƙar burge ta, ba ta fatan wani abu mara daɗi ya fita tsakanin 'ya'yanta. Yadda Tauhida ta ɓata fuska ne yasa ta cewa mai da wukar kanwar Jamalu, tunda bokon ya yaƙi, idan auren yake so sai na yi masa ai. Zai yi magana Tauhida ta riga shi nan na Jamal fa zai baki mamaki. Ta jiya tana kallon sa, yana zaune ya tallaba fuskarsa da tafin hannayensa yana kallon su. Kai kuma idan ka ci gaba da bin su Maniru rannan, ni ma ba ruwana da kai. Da sauri ya so in bata haƙuri har da alƙawarkan mai da hankali a karatu kamar gaske. A gaban nan na ta yi masa, a bayan ta idan ta ma haka. Shi fa idan za ta ƙure shi akan suwa ya fi so a rayuwarsa daga nan to tabbas Tauhidat sai ta zo a ta biyu, sannan Arkam ya biyo baya. Shaƙuwa ce mai ƙarfi tsakani sosai, tamkar da gaske cikin su ɗaya. Yana fita sun ya fara saya ya saka mata a wayar da koyo da safe Arkam ya sake masa tuni da ya bata, kuma ya tabbatar da ya saka mata kuɗi. Katin 10,000 ya loda mata, sannan ya wuce gidan su budurwar. Hajiya Manga gudun tone-tone tun da ta ce dubiya za ta je, shi sa Kulsum da Aimana kadai ta saya wa riguna da takalma. Yarta ko akwati guda ne da kaya da tarkacen 'yan mata na kwalliya, turarukan jiki da na kaya masu ɗan karan kamshi, kuma saƙon Arkam ne a wata 'yar jaka mai kyau. Murnar ta ba a cewa komai, tun tana godiya ta koma ƙwalla, sai da Hajiya Manga ta soma faɗa ta daina kukan. Ko gama ganin sa bata yi ba ta tashi zuwa ɗakin mahaifinta ta faɗa masa, tunda ido ba zai bari ta kinkimi akwatin ba. Daga bakin bene tun kafin ta gama saukowa take jin sautin dariyan Fanna. Ta soma saukowa ta hango Fafa da Mamalo ya ta karkare yana bayani. Takun ta Fanna ta ji ta ɗago idanuwanta har da hawaye dan dariya, ta ce mata ta kira wannan na bakonta na jiranta. Komawa ta yi, ba jama'a suka sauko tare. Fafa Abiyomi ne ya masa bayani. Yanin.
Cewa daga fitowarsu zai nuna masa gidan ya rikice masa, wai a saita shi gabas zai koma ƙauyensu. Girma da haɗuwar gidan sun matuƙar tsorata shi, ya soma kokwanton ko cikin kansa za su yi da turanci tun da ba ji yake ba. Sai da Hajiya Manga ta yi da gaske wurin kwantar masa da hankali sannan ta ce daga yau Papa Abayomi ya soma koya masa abubuwa mota, ya san sunan kowane ɓangare da amfaninsa, sannan a kai shi makarantar koyon tuƙi. Tana so kuma duk inda aka aike shi su je tare saboda ya gane gari, shi ma wata ran a aike shi. Bayan ta gama duka bayananta, Mammalo ya muskuta gaba a hankali, sai gashi a kusa da kujerar da Hajiya Manga take. An gama magana bai ji an sako batun abin da ya kawo shi birni ba. Hajiya, sai maganar albashi na ko? Gyara zama yi saboda abin da zai faɗa ya ƙudurta a ransa yadda gidan yake da girma, to fa ba zai masa lamuni wurin albashi ba. Zai masa lamun da yatsun hannuwansa ya shiga lissafi. To da farko dai shinkafa kwano 3 idan 'yar Hausa ce, kwano 2 idan ta gwamnati ce, sai wake da gero su ma kwano 2, kwantarola kwalba ɗaya amma kwalbar 7 don ta fi girma, sai gishiri da mai tauraro yan hamsin hamsin da kuma kuɗin motar da zan kai wa yaya uwa ni. Ya kara maganarsa da haɗa fuska don tun yana lissafin ya kula kamar suna mamaki. Shi ko koyi ko bari ba zai rage ba. Yanzu Mammalo, da wannan kake so a biya ka? Fanna ta tambaye shi don har ga Allah ya bata tausayi, duk a lissafin sanan fa ya ƙure su kenan. Ita kuwa Hajiya Muga cewa ta yaushe yake son a kai shi wurin yayar tasa, za ta so ganin ta. A zatansa ko so suke ita ma a taho da ita gidan nan. Ya fitattake masa ya ce shi yayarsa ta fi ƙarfin aikatau. A to irin su yaya uwa na fa sai kansila, ba don ƙaddarar auren matsiyacin nan ta gita mata ba da yanzu ana kiranta Hajiya. Hajiya Manga ta sanar da shi cewar albashinsa na farko za ta biya shi, saboda haka take son ya je gida ya kai wa 'yan uwarsa nasa rabon. Daga jin haka Papa Abayomi ya riga ya san uwar ɗakin nasa alkhairi take nufin Mammalo da shi. Godiya ya taya shi mata, ta ce washe gari sai a kai shi gida saboda ita ta fi gane duk wanda zama ya haɗa su to ta san asalinsa. Suna wannan tattaunawar Jamal ya dawo da hannu ya fito, Tauhida suka hau sama zuwa falon nan na. Wayar ta nuna mata ƙirar Nokia mai matuƙar kyau daidai 'yan mata. Ta saki baki ta ma rasa abin cewa. Ya ɗauko tasa da zummar saka mata lambar Arkam, sai ga suna ya bayyana kafin ya kai ƙarshe an rubuta Karam 1 a jiki. Dan murmushi yayi da ya ga ta sa lambar da Karam 2 ya mata, sai bai miƙa mata yi. Arkam ne ya saya miki, ki kira shi yanzu dan ya dame ni akan na baki wayar da kuɗi a jiki, na san zai ishe ki. Sai da ta gama godiya ta koma yi masa mitar yadda ya hana ta kiransa da yaya, ta kula haka yake kiran dan uwan nasa. A wurin wa na koya nima? Shi ne fa mai korafin wai sunansa is too sweet, bai yarda a ɓoye masa da wani yaya ba. To ni ma nawa da daɗi ga gudun tsufa, so kawai san makal ki kira mu kai tsaye. Kai ta gyaɗa kawai tana biye da shi. Mu je na nuna wa Nanna, ta gani tun a can. Please ki kira shi yanzu na huta da mitarsa. Kicin ɗin ɗakin ya shiga neman abin da zai ci, ita kuma ta shige ɗakin ta. Sunanta ke ta kalla tana murmushi kafin ta tattaro ƙwarin gwiwa ta danna kira. Farar safiya ce a can, ƙarfe 6 da 'yan mintuna. Yana cikin cire scrubs ɗinsa bayan sun fito daga wata emergency theater wayar ta shigo. A gajiye yake sosai, idanuwansa da ƙyar yake iya buɗe su saboda bacci. Gida yake son ya tafi. Ya kashe wayar ya kwanta sai a zahar. Baƙuwar lambar da ya gani kuma daga Najeriya, sai kawai jikinsa ya bashi ita ce. Tana jin alamun ya ɗaga, ta yi masa sallama a ladabce kuma ta ƙara da ina wuni. Earbud ne a kunnensa irin wanda ake amsa waya da kunne ɗaya mai ɗan girma, saboda haka ya ci gaba da ɓalla maɓallar rigarsa yana mai jin daɗin muryarta. Ba mu wuni ba cordless. Cordless, Tauhidar ta ce da mamaki. Ya amsa a lalata saboda wata muguwar gajiya da ta sake saukar masa. Me yake nufi? Sautin murmushinsa har kunnenta sannan ya fassara mata kalmar tana nufin mutum mai jiki irin wanda ake son rungumewa ko a kwanta a jikinsa. Kafin ya gama dogon turancin nasa ta buɗe baki ya fi a ƙirga saboda kunya da mamaki. Yanzu ita ɗin ce za ta yi daɗin runguma sai ka ce wani filo. Tana can tana tunani har ya gama shiryawa ya rataye jakarsa bayan ya fito da makullin motar daga ciki. Uhum, bari na kashe, maybe yanzu ka tashi daga bacci. Zan tafi gida ne, na yi call yau. To sai an jima. Kit ta kashe wayar. Kafin ta fita daga ɗakin ya sake kira. Hira ya buƙaci ta yi masa, wai yana jin bacci sosai, saboda haka yana buƙatar abin da zai ɗauke masa hankali har ya isa gida. A zahiri muryar ta kawai yake son ya ci gaba da ji, ba wani abu ba. Shiru ya ita ma saboda rashin sabo ta rasa abin cewa. So yake ta saki jiki da shi kamar Jamal. Ba na labarin nan yanzu na manta things about her. Faɗa min waɗanda ka tuna tukunna. Tuƙi yake cikin natsuwa yana ta murmushi, wai shi za ta nuna wa tana da wayo.
Lokacin Abba mu yana nan tana yin baki baki da baka baka. Allah ya sa ta taɓa jin wannan sunan a wurin Jamal. Ta soma dariya, burabusko da miyar kuka. Dan zaro idanu yayi, "Don't tell me. Har yanzu tana? Idan za ta zo wurinka zan nuna mata ta taho da tsakin da kuka ta yi maka." Ta tsokane shi har ya hango abin a idonsa ko ya kyaɓa fuska da sauri. "No, ba na ci ba, amma ba tare za ku zo ba." Shiru ta yi, ita fa 'yar direba ce kuma ba ta son zakewa akan matsayinta. Yanzu ma wayar nan a takure take jin kanta, tana gudun ce masa ba tare za su zo ba. Kada ya je ya yi wa Nanna magana a haɗa da ita ko ba niyya. Ba su taɓa yi mata wani abu na ƙasƙanci ba, amma kamar yadda babanta ke ja mata kunne a duk lokacin da suka keɓe, yana da kyau ta dinga sara tana duban bakin gatari. Kafin mu zo tare nake nufi, kamar baki son gani na Tauhida, tuni kuma ina son ganin ƴan uwana da yawa, musamman ke. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da ba mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba, har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan, abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lalle siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.